أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarmu da addininmu, sannan kuma da lafiyar jikinmu. Masu buƙatar magani wanda muka haɗa za su tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11, zuwa ƙarfe 4 na yamma afuwan. Da kuma wanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa za su yi mana test akan abin da muke magana. Wannan shiri ne wanda ya shafi abin da zai inganta wato ruwan maniyyi na ɗan adam mai fama da low sperm count, wato abin da ɗin shi ya ƙone, sperm ɗin shi ya ƙone, maniyin shi ya ƙone, ko kuma bai da ruwan maniyyi da yawa, ko kuma kauri, wanda dama abin da aka sani kenan, shi maniyin ɗan adam yana tunkuɗa ne, musamman na namiji. To ga wanda yake fama ga wannan lalura ta low sperm count, so akwai hanyoyi guda biyu rak da zai bi domin ƙara inganta lafiyar jikin shi da kuma samun ruwan maniyyi mai kyau mai kuma inganci. Menene dalilin samun wannan matsala? Masu bincike da ilimi sun yi maganganu da dama akan abin da ya shafi ƙarancin maniyyi ga ɗan adam. Na farko akwai abin da ya shafi yawan tunani da sa ma kai abin da ba zai ɗauka ba. Kawai kai ta tunanin ba gaira ba dalili, kai kuke ta kuɗi. Na farko kai ta tunanin kai sai ka yi kuɗi, ko shine abin da yake damun mutane, shi yasa nake baku misali da shi. Ko kuma kai ta tunanin maybe kana son wata yarinya, ka maice mata, kuma gashi ta yi aure, ba za ka same ta ba in ba wani sa'a ba. To kai ta wannan tunanin, ko dai ka kawo wani tunani dai daban wanda zai riƙa ɗauke hankalinka. To akwai wannan, shi ma kan kawo ƙarancin maniyyi a jikin ɗan adam. Sai cututtuka ga su nan bila adadin wanda suke yawo a jikin ɗan adam, wanda suke assasa rashin samun cikakken maniyyi a jikin ɗan adam. Sannan kuma abin da zan gaya muku wanda kowa yanzu in ya ji shi zai mamaki shine maganin ƙarfin maza da ake sha na ƙwayoyi. Wannan magani ba ƙaramin illa yake wa mutum ba. Saboda haka ku kiyayi maganar shan ƙwayoyi yayin da za ku sadu da iyalinku. Ko wata 3 ba a yi ba, akwai wani clips ɗin bidiyo da muka gani, wani ya je ya sha wannan magungunan, ya je lalata ne ma ya yi da wata, iyazu billah, kuma bacin ya gama lalata da ita ya mutu. Aka zo aka ɗauko ana bincike, aka ga ƙwayoyin da ya amfani da su suna da matuƙar illa. Na farko dai illarsu shine ba za ka taɓa iya saduwa da iyalinka ba sai ka sha, in ka fara sha. Ɗabi'a da Allah ya halicce ka ta ɗan adam da lafiyarka da ƙarfinka, kana ganin yayi maka kaɗan, sai ka ƙara ko don ka burge ta ko don ta ji tsoronka. Aikin banza. Bar lafiyarka daidai gwargwado. Idan baka da lafiya ne, yi ƙoƙari ka samu itatuwa wanda za su magance matsalar. Ku lura da kyau, duk mutumin da ya kira ni yake cewa, "Malam, ina da ƙanƙancin zakari, ina son maganin ƙarfin gaba." Ko mace ta kira ni ta ce, "Malam, ban da ni'ima, ina son maganin ni'ima." Ba na cewa ga maganin su, sai dai in ce menene dalilin da ya kawo rashin ni'ima, menene dalilin da ya kawo ƙarancin ƙarfi na ɗa namiji. Akwai musabbab ɗin da ya kawo wannan musabbabin, shi ake yi magani. Musabbabin da ya kawo rashin ni'ima, musabbabin da ya kawo ɗaukewar ƙarfi da rashin ƙarfin mazakuta, ku lura da kyau, shi ake ma magani. Idan aka magance wancan, za ka samu ƙarfi daidai gwargwado. Sai dai idan garkuwar jikin ko garkuwar jiki ta ɗan adam wadda take sa zakarin shi ya ƙarfi ta samu rauni, sai a baka itatuwan da za su inganta garkuwar jikin, sai ka samu ƙarfi. Haka ke ma idan kika kau da wannan abin da ya kawo rashin ni'ima da rashin sha'awa, aka kau da shi, sha'awar ki za ta dawo. Ba ma sai kin sha maganin sha'awa ba, ba kin sha maganin mata ba. To bai a baibai ake tafiya, musamman masu ba da magani. Sai a ce ga ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza, in ka sha shi, ga maganin mata, ke in kika sha wannan mai gidanki kaza. A'a, baiwa Allah tana tattare da mugun ciwo a cikin jikinta tsaye sama da shekara 10. Sai ka zo kai ta banka mata maganin mata tana sha. In ta sha zai dan mata amfani da lokaci, amma ciwon yana nan. Kuma in bata sha maganin mata ba shikenan. To haka namiji, in baka sha maganin ƙarfin mata ba shikenan.
Kau da mane ai musabbab da ya kawo ciwon ake so. Basir ne yasa baka da ƙarfi, suga ne yasa baka da ƙarfi, sanyi ne yasa, sai ai maganin shi. Ke ma menene ya kawo? Ciwon mara da kike mai tsanani ne, infection yake da shi mai tsanani, menene ya kawo? Sai a maganin wa'ancan. Shi ne. Ku kiyayi maganin ƙarfin maza. Shi wannan maganin ƙarfin maza yana ƙona sperm ɗin. Duk mai amfani da shi, ku je ku tambaye shi a lokacin da zai inzali ya ga sperm ɗin shi, ya gama ɗin shi guda nawa zai fita. Yakan ƙone. So idan ana yi yau da kullum yana ƙonewa, idan ya zo zai fita ba zai fita ba, abin da zai fita. Sai zuciyar ta buga. To a kiyaye maganin ƙarfin maza. Ga masu son za su samu wato ruwan maniyyi ya dawo yadda yake kuma da kauri. Abu biyu ne ga su rak za ka yi amfani da su. Na ɗaya menene? Za ka samu aya, aya ta ci wannan, a wanke ta sosai gwangwani ɗaya. Aka gwangwani misali aka samu ayar mai ɗan dama, a niƙa ta busasshiya ta zama gari, sai a samu gwangwani ɗaya na garin. Gwangwani ɗaya na gari na Peak Milk. Sai a samu ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa wanda ake fasawa, wannan ruwan na ciki. Shi ma sai a samu kamar gwangwani ɗaya ko ɗaya da rabi, sai a haɗa sai a dama. Ɗan uwa, ka riƙa sha da safe kullum, ka sha wannan kai sati ɗaya kana sha. Ka kira ni ka yi min bayani da Allah. Aya ba sai an soya ta ba, ɗanyarta a dake ta ta zama gari. A samu gwangwani ɗaya, a samu ruwan kwakwa gwangwani ɗaya da rabi, a dama a sha, ai sati 2 ana sha. Sai ku kira ni ku yi min bayani. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.